Baban sunana, baban sunana, baban sunana, baban sunana. Yabanka muke annabi baban sunana. Yabanka muke annabi baban sunana. Da fari na sanyo sarki.
Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Haruna Akaraɗa daga Fast TV Hausa. Dangane da bikin Maulidi wanda aka yi a unguwar Kwana Hudu Gada, gudana a makarantar Aminuddin Islamiyya ranar 15 ga watan 11. Babu shakka ɗalibai sun gudanar da karatu a wannan makaranta. Ga dai yadda abubuwa suka kasance a wannan shiri na musamman da za ku kalla a wannan tasha ta musamman Fast TV Hausa dangane da bikin Maulidi a wannan makaranta.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Darasi na ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi annabi ne balarabe. Allah ya aiko shi daga mafi girman ƙabilu don ya shiryar da mutane kuma ya shiryar da su a shari'a da addinin gaskiya zuwa abin da arzikinsa ke ciki, duniya da lahira. Sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل أغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. التكبير. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها.
Bayan jin karatun ɗalibai, akwai shiri na taskira don koyar da yadda ake tarbiyyar yara ɓangaren aure da zamantakewa da ilimi. An gudanar da wannan shiri a cikin wannan bikin Maulidi a yau. Za ku kalli yadda a gudanar da wannan shiri na taskira dangane da ɗalibai suke koya wa mutane yadda za a zauna zaman tarbiyya da kuma nutsuwa a wannan shiri.
Saduwa a wannan waje mai albarka. Kamar yadda ake gani na, ko in ce kamar yadda ake saurare na, akwai abubuwan da suke damun mu, ko in ce akwai abin da nake so in sani. Da ni da ƴan uwana maza da mata a wannan waje, ina da wani ciwo a cikin ƙwaƙwalwata da zuciyata wanda yake damuna, kuma nake so a bani maganinsa a ilimance da sauransu. Malam Salisu, ya kake ganin yanda al'amura suka lalace, musamman a harka ta ilimi? Za ka ga ga mu nan dai Mu ba malamai ba kuma ba jahilai ba. To ya kake ganin, me zaka iya cewa game da wannan abu na ilimi? Zan miƙa wannan tambaya ga Sharifa Hassan, wadda za ta yi min bayani a taƙaice menene wai ilimin nan da ake ta ƙoƙarin sai an yi shi, menene ake nufi da ilimi ma, saboda ni na kasance gaskiya ban ma san shi ba. Saboda haka yanzu zan ba da abin magana ga Malama Sharifa Hassan, za ta min bayani a taƙaice wanda zan gamsu kuma zan ji ‘yan uwana ma za su ji wannan abu da ake nufi da ilimi, menene shi a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Sharifa Sallawan daga Madrasatul Aminuddin Islamiyya, Filin Alkama, Layin Jalli Mai Ice, Gama'i, Nasarawa Local Government, Kano State. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tom, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda aka nemi in ɗan yi bayani akan ilimin addini, ilimin addini ilimi ne wanda kowa ya sani kamar yadda aka wajabta masa yinsa. Shi fa karatun addini yana koyar da mutum yadda zai kasance mai halaye na gari, ko mai gaskiya da ƙasƙantar da kai, haƙuri, adalci da kuma tausayi. Domin duk mutumin da ya san addini zai guji zalunci. Bayan haka, ilimin addini ya koya mana abubuwa kamar haka: girmama iyaye, girmama malamai, girmama na sama da kai, taimakon marasa ƙarfi, kyakkyawan mu'amala da mutane, da rashin cutarwa, da son zama lafiya. Idan mutane sun fahimci addini sosai, to al'umma tana samun zaman lafiya da adalci. Amma duk da wannan garaɓasa ta zaƙin ilimi, haka za ka ga matasa da ‘yan mata da yawansu ba su damu da neman ilimi ba. Haka za ka ga a lokacin zuwa makaranta, sai ka ga matashi yana wasu abubuwan banza da wofi. Kamar haka, kamar ɓata lokaci wajen danne-dannen waya da kunna MP. Ana yawo da ita a kan hanya da kuma lunguna. Su kuma mata sun ɓata lokacinsu wajen sauraron littattafan banza da wofi da kuma fina-finai masu dogon zango, ma'ana season season. A nan nake son tsayawa a taƙaice, wannan shi ne bayani akan ilimi a taƙaice. Ya Allah, Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu ikon tafiyar da rayuwarmu a halaye mai kyau. Bissalam.
To alhamdulillah, kamar yadda malamai suke magana akan ilimi, wanda mu dama nan ba mu san komai ba, to amma su da suka sani mun yi tambaya kuma sun ba da daidai gwargwadon ilimin da Allah ya ba su.
Saboda haka su ma waɗannan ga su nan, za mu ga irin baiwar da suke da, kuma menene za su faɗa mana wanda za mu ilmantu kuma mu yi aiki da shi. ‘Yar uwa Malama Aisha, ina so in miki tambaya, ko ina so in san menene biki? Shin in an ce biki ana nufin aure, ana nufin kawai a zo a yi kaɗe-kaɗe ne, a yi fulani, a yi meye, a yi DJ, a yi meye, ko kuma a'a, biki kawai zuwa ake a ɗaura aure a ce shikenan an ɗaura an tashi, kawai kowa ya kama gabansa, ke a kai ki gidanki? Muna so mu san me ake nufi da biki, ko me ake yi a biki, ko idan zan yi biki ya zan yi? Wannan shine tambayar da zan miƙa ga Shekha Malama Humaira, wanda insha Allah za ta ba mu ɗan bayani.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Aisha Awwal Umar, daga Madrasatul Aminuddin Islamiyya, filin Alkama, layin Jal Mai Ice, Gama'i, Nasarawa Local Government, Kano State. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda aka nemi na ɗan yi bayani akan bikin aure. Bikin aure shine wanda ake taruwa domin taya juna farin ciki tsakanin maza da kuma mata. Sai dai muna samar da matsala da kanmu yayin gabatar da bikin auren, wanda yin hakan abu ne wanda bai dace ba a koyarwar addini da kuma al'ada, wanda za ku ga mutane suna ɗauko ɗabi'u da al'adun da ba nasu ba, wanda ba sa cikin addinin Musulunci. Su ne kamar ƙauyawa, Fulani Day, Arabian Night, DJ da kuma dai sauransu. Waɗannan su ne abubuwan da ake yi yayin gabatar da bikin aure, wanda bai zo mana a koyarwar addinin Musulunci ba. Bari ku ji ‘yan uwa, shi fa aure ibada ne, bikin aure kuma bai kamata ya karya manufar wannan ibadar ba. Hakanan bikin aure ya kamata ya kasance cikin shauƙi, ba tare da karya manufar wannan ibadar ba. Hakanan bikin aure ya kamata ya kasance cikin girmamawa, ba tare da kwaikwayon Turawan yamma ba da maɓarnatan da suke kewaye da mu. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa yayin gabatar da bikin aure. Wassalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda muka ji, wato Malama Aisha ta ba mu bayani dangane da bikin aure, yadda ake gabatar da shi. To, ‘yan uwa, wanda ya saurara ya ji abin da Malama Aisha ta ce. Abin da za mu karkata na gaba kuma shine malama ta gaba za ta ba mu shawarwari dangane da yadda ake gabatar da bikin aure. Wani irin shawarwari za ta ba mu a kai? Da ku samu nutsuwa da kuma shiru gurin sauraron 'ya'yanku domin fito da wasu abubuwa da suke wakana a cikin wannan rayuwar tamu. Da haka dan Allah muna ƙara ba da haƙuri a samu nutsuwa Yanzu insha Allah za mu karkata, malama ta gaba za ta ba mu shawarwari dangane da yadda ake gabatar da bikin aure a wannan lokaci. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Saudat Hassan Musa daga Madrasatul Aminuddin Islamiyya, filin Alkama, layin Jalli Mai Ice, Gama E, Nasarawa Local Government, Kano State. Kamar yadda aka nemi na ɗan bada shawara akan bikin aure. To a gaskiya 'yan uwana maza da kuma mata, shawarar da zan bamu yayin gabatar da bikin aure shine, ya kamata mu gane cewa shi fa bikin aure abu ne wanda ya zo mana a cikin addinin Musulunci da kuma al'adunmu na Hausawa. Sau da yawa za mu ga mun zubar da koyarwar addini da al'ada, wanda za mu ga yanayin yanda muke gabatar da biki kamar ba bikin Musulmai ba. Abin da ya sa na faɗi hakan shine, sanda ake gabatar da bikin aure, za ka ga ba a fiye kula da sallah a kan lokacinta ba, wasu ma ba sa yi sai bayan biki, in ma sun yi kenan, da kuma yanayin shigar da bata dace ba, da kuma gabatar da DJ tsakanin maza da mata, wanda yin hakan bai dace ba, wanda ya kamata iyayenmu su kula da 'ya'yansu a wajen bikin aure, wanda su ne suke bada gudunmawa gurin gurɓacewar tarbiyyar 'ya'yansu yayin gabatar da bikin aure, wanda yin hakan bai dace ba. Wannan shine kaɗan daga cikin shawarar da zan bada akan abubuwan da suke faruwa akan bikin aure. Allah ya bamu ikon gyarawa. Wassalam. Amin.
Masha Allahu, Malama Saudat, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. To, ‘yan uwa, kun ji kamar yadda malama ta ba mu shawara yadda ake gabatar da, a ci gaba da ƙara samun nutsuwa domin ana sauraron waɗannan malamai, irin abin da za su ƙara faɗakar da mu da kuma ba mu shawara a kai. Bayani a taƙaice dangane da wato neman ilimi. To, Malama Sharifa Hassan, mun ji jawabanki dangane da neman ilimi, inda za mu ga matasa da kuma 'yan mata suna wasu abubuwa wanda ba su dace ba a yayin neman ilimi. To yanzu Malama Aisha, za mu so ki ɗan ba mu shawara dangane da neman ilimi, wace irin shawara za ki ba mu? Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tom, alhamdulillah, kamar yadda aka nemi, tom, alhamdulillah, sunana Aisha Nasir Yahaya daga Madrasatul Aminuddin Islamiyya, filin Alkama, layin Jalli Mai Icce, Gama'i, Nasarawa Local Government, Kano State. Tom, alhamdulillah, kamar yadda aka nemi in ɗan bada shawara akan ilimin addini. Shi dai ilimin addini ilimi ne wanda Allah ya wajabta wa kowa yinsa. Ya kai ɗan uwa da kuma ke ‘yar uwa, ku nemi ilimi domin Allah. Ka sami malami nagari, kuma mu nemi malamai masu gaskiya da tsoron Allah, waɗanda suke koyar da hujjoji daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu guji malamai masu son duniya da son tada fitina. Ka yi aiki da ilimin da ka samu. Babu amfanin ilimin da ba a yi aiki da shi ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ƙafafun bawa ba za su yi motsi ba a ranar alƙiyama sai an tambaye shi da ilimin da ya sani, me ya yi da shi. Domin haka karatu na addini ya zama abin aiki, ba wai kawai karatun ba. Shawarar da zan bamu a ƙarshe, mu nemi taimakon Allah da kuma addu'ar ƙarin ilimi mai albarka, da kuma yawan faɗar "Rabbi zidni ilma". Ma'anar addu'ar: ya Ubangiji na, ka ƙara min ilimi. Bisalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An yi magana akan ilimi, sannan mun yi magana akan biki, to kuma ga malamai da za su bamu shi kuma tarbiyya ya za mu yi? Shin menene tarbiyya? Ta yaya za mu tarbiyyantar da kanmu da ƙannenmu da har ma ‘ya'ya ga wanda suke da shi? Ta yaya za mu ainihin tarbiyyantar da su? Wace hanya ce za mu bi domin mu tarbiyyantar da su? Me da me ake so wajen tarbiyya? Mece ce kuma tarbiyya? Wannan shine amsar tambayar da zan yi wa Malama Siyama domin ta bamu a taƙaice me ake nufi da tarbiyya, menene tarbiyya a addinin Islama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda aka nemi na ɗan yi bayani akan tarbiyya, to a gaskiya ita tarbiyya wata aba ce wacce take da wuyan sha'ani. Sannan kuma ita tarbiyya ita ce jigon rayuwar ɗan adam, kuma aba ce wacce take jigon rayuwa, wacce ya kamata a ce mun kula da ita a kanmu, kuma mu sa jajircewa don mu tsira daga gurɓacewar zamani. Ba don komai ba, sai don ita wannan tarbiyyar aba ce wacce ta zo mana a cikin addinin Musulunci da koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu gane hakan, ‘ya'yan uwana.
Amma sai ka ga ba mu damu da kula da tarbiyyar kanmu ba, ballantana ta 'ya'yanmu. Saboda za ka ga yawaitar shaye-shaye, sace-sace, zinace-zinace, kallace-kallacen banza waɗanda ba su dace ba, da rashin girmama na sama da kai, da rashin girmama iyayenmu, da rashin girmama malamai, da rashin kula da makarantar yara, da yawan tallace-tallace, da dai sauransu. Waɗannan abubuwan su ne kusan yawancin abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma yau da gobe, waɗanda su ne suke kawo gurɓacewar tarbiyya a cikin al'umma, wanda za mu ga rashin jajircewar iyaye ne da maida hankali da sa ido akan 'ya'yansu. Wanda akwai hadisin da yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi, kuma dukkaninku ababen tambaya ne akan kiwon da Allah ya baku. Kun ga kenan idan muka yi duba da wannan hadis, za mu ga cewa lallai ya kamata iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu saboda gobenmu ta yi kyau, saboda Allah zai tambaye su akan kiwon da Allah ya ba su. Muna roƙon Allah ya ba wa iyayenmu ikon ba mu tarbiyya ta gaskiya daidai gwargwado. Wannan shine abin da zan faɗa dangane da abin da yake faruwa akan tarbiyya. Wassalamu wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama Siyama, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan gwalagwalan faɗakarwa da kika yi mana, ko in ce kika ba mu ma'ana ta ainihin tarbiyya. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana ga Malama Ihsan domin ita ma ta ba mu shawara akan wane hanyoyi za mu bi wajen magance waɗannan matsalolin da Malama Siyama ta kawo wanda ya shafi tarbiyya. Wace hanya da wace hanya za mu bi? Yaya za mu yi kenan? Malama Siyama, Malama Ihsan, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Fatima Uzairu Muhammad daga Madrasatul Aminuddin Islamiyya, filin Alkama, layin Jalli Mai Ice, Nasarawa Local Government, Kano State. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda aka nemi na ɗan ba da shawara akan tarbiyya, to a gaskiya kamar yadda 'yar uwata ta ba da bayani, za ku ga gaskiya tarbiyya ta lalace sosai da sosai. Sakamakon rashin kulawa da rashin jajircewa da rashin maida hankalin iyayenmu akan 'ya'yansu maza da mata, yara da manya. Abu mafi muni a nan shine za ka ga iyaye sun saki 'ya'yansu barkatai, babu dare babu rana. Sannan ba sa kulawa da sallar 'ya'yansu, sannan ba sa kulawa da makarantar 'ya'yansu, sannan ba sa kulawa da abokanan da 'ya'yansu suke mu'amala da su yau da gobe. To a gaskiya shawarar da zan ba wa iyaye a nan ita ce, ya kamata iyaye mu kula da rayuwar 'ya'yanmu saboda gobenmu ta yi kyau. Kuma ku sani cewa 'ya'yanmu amana ce a gare mu, saboda Allah zai tambaye mu akan tarbiyyar 'ya'yanmu.
Akwai hanyoyi da dama wajen gyara tarbiyyar yara, maza da mata, yara da manya. Hanya ta ɗaya, yawaita addu'o'i ga iyayenmu. Hanya ta biyu, yabonsu a lokacin da suka yi abu mai kyau. Hanya ta uku, hukunta su cikin hikima idan suka yi laifi. Ta haka ne za mu samu tarbiyya ta gari ga 'ya'yanmu. Wannan ita ce shawarar da zan ba wa iyaye dangane da abin da yake faruwa akan tarbiyya. Wassalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Siyama da Malama Isan, Allah ya saka muku da alkhairi bisa wannan shawara da aka ba mu da kuma ma'ana ta wannan tarbiyya. Allah ya saka muku da alkhairi, a je a zauna. A irin yadda shi muka ɗauki maulidin a taƙaice da sauransu, Allah ya saka mata da alkhairi. Yanzu insha Allah zan ba da abin magana ga Malama Rabi'a domin ita ma ta ba mu shawara akan ta ba mu shawarwari akan idan za mu yi maulidi wani hanyoyi kamata mu bi, ko kuma inda ake maulidin me da me ya kamata mu yi domin mu ƙauracewa mutanen da suke ganin cewa mauludi bai halatta ba, ko kuma maulidi ba kyau, ko maulidi dai sauransu. Wani hanyoyi ne za mu bi domin mu magance waɗannan abubuwa da mu da ƴan uwa wanda suke gudanar da maulidi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Rabi'at Lawan Sa'id daga Madrasatul Aminuddin Islamiyya, filin Alkama, layin Jalli Mai Ice Gama'i, Nasarawa Local Government, Kano State. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda 'yar uwata ta gabatar mana da bayaninta dangane da maulud da kuma matsalolin da suke faruwa yayin gabatar da maulud. To ni kuma a nan zan ba mu shawara akan gabatar da maulud domin mu kalle shi ta mahanga mai kyau, kamar tabbatar da karatun Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga tabbatar da waɗannan abubuwan shine zai sa mu kalli maulud ta mahanga mai kyau. To a nan kaga abubuwan da ya kamata mu guji aikatawa a gurin maulud, domin su waɗannan abubuwan su ne suke sawa a kalli maulud wani abu ne wanda bai dace ba, wanda kuma kwata-kwata ba hakan ba ne ba. Kamar rashin samar da nutsuwa, cuɗanya tsakanin maza da mata, kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma dai sauransu. To kaga waɗannan abubuwan su ne suke sawa a kalli maulud wani abu ne wanda ba mai kyau ba, wanda kuma ba hakan ba ne ba. Idan muna son mu samu lada yayin maulud, ya zama dole mu gudanar da shi bisa ƙa'ida da tsoron Allah. Wannan shine kaɗan daga shawarar da zan ba da dangane da kurakuran da ya kamata mu ga mun gyara yayin gabatar da maulud. Insha Allah, wassalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan shine kaɗan daga cikin wannan abubuwa. Kai, kafin nan dai ma da Allah ai waɗannan bayan Allah kabbara, ai musu takbir. Ai musu takbir. Gaskiya duk wanda bai masa kabbara ba, da alamun dai iya musu bakin ciki ne, saboda sun zama malamai. At-takbir. Allah ya saka musu alkhairi, Allah kuma ya ƙara ilimi ya kuma ƙara nisan kwana mai albarka. Bayan haka ba mu sallame su ba, yanzu insha Allah za mu kira wa uwa jigo a wannan anguwa.
Wadda take uwar kowa ce a nan, kuma uwa ce a wannan anguwa mai albarka, duba da yadda take jajircewa, take kuma ba da har kuɗaɗenta da sauransu wajen hidimtawa addini da kuma society gaba ɗaya. Ita ma muna neman ta a nan wajen domin ta ɗan mana ɗauraya akan waɗannan ababe da wannan bayin Allah suka tunatar da mu, wanda ya shafi tarbiyya, mauludi, biki da kuma mauludi. Wanda insha Allah yanzu idan tana kusa sai ta ƙaraso nan. Ita ce Baba Saudat, wadda muke neman ta a nan. Insha Allah za ta ɗan yi mana ɗauraya a wannan abubuwa da wannan bayin Allah suka gwangwaje mu da shi. Iyaye, ku yi haƙuri, wanda kuma suke son kaɗe-kaɗe da sauransu sun ga mun ga wata abin, gashi dai muna ta yi, sai dai haƙuri. Mu wannan hanyar ce mu gaskiya ta fi mana a wannan shekarar, ita kuma za mu yi insha Allah. Wanda haka muna son ko da an zo yin ƙasida, ita ma za ku yi mamakin yadda za mu gabatar muku da ita, wanda ma yanzu za mu yi insha Allah. Baba, bismillah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Maulana shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah subhanahu. Muna godiya ga Allah subhanahu, tsarkakakken sarki, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar haihuwar fiyayyen halitta, ranar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wayannan yara sun cancanta a yaba musu. Sun cancanta a yaba musu. Bayan haka, wayannan malamai ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Duba da irin ƙoƙarin da suke yi ba dare ba rana domin su ga ci gaban ƴaƴayen nan namu masu albarka da jikokinmu. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya musu sakayya da Nana Firdausi. Kuma ina ƙara bayani ga iyayen yara, ba don komai ba akan su ba da gudunmawa 100% domin ci gaban ƴaƴayenmu da jikokinmu game da harkokin iliminmu, daga na Alƙur'ani har ya zuwa na zamani. Ba don komai ba saboda ana samun rauni wajen iyaye, saboda ba sa son ba ƴaƴayensu gudunmawa kamar yadda ya kamata game da harkar ilimi. Za a tambaye mu cewar an sa biki, wani bikin ma ba za mu ji shi ba sai ana ya jibi, amma da an ce ga anko na 10,000, na 12,000, da gudu kokuwa muke mu ɗauki bashi domin mu ɗinka mu je gurin biki a gan mu a taron da wannan zanin. Amma ƴaƴayenmu za su zo su ce yau ba biro, ba littafi, ba kuɗin ainihin sati. Take a nan uwar yarinya ko uwar yaro za ta nuna ba ta da shi, da ta ba da wannan gara ɗanta ya zauna a gida. Shi ko uba daman ba maganarsa ake ba. Uba ba ruwansa da wannan layin. Ya gwammace ya ga 'ya'yansa suna guje-guje a kan titi, suna ɗaukan magana. Kuma in an yi magana wani ma zai iya cewar an takura ma 'ya'yansa. Saboda haka yanzu yara sun zama su ne iyaye, iyaye su ne kuma 'ya'yan. Kana kallon ɗan yana yin abin da ya ga dama, amma baka isa ka ce ma ya yi ba, ko da ka ga yana yin. Ba don komai ba domin ka zauna lafiya. To saboda haka iyaye ku ji tsoron Allah, 'ya'ya amana ce Allah ya baku. Duk yanda za ku kare haƙƙoƙin 'ya'yayenku domin su zama na al'umma na gari, a amfana da su, a yi murna da haihuwarsu. To don haka nan duk irin yanda za a yi, a yi san yanda za a yi ƙoƙari a ga cewar an ba yara mahimmanci. Yana da kyau yara a ba su tarbiyya.
Yana da kyau a ba yara tarbiyya, saboda tarbiyya ita ce ginshiƙin addini. Duk inda aka rasa tarbiyya, to an rasa komai a rayuwar ɗan adam. Tarbiyya abu ce mai mahimmanci. Saboda haka da wannan zan ɗan taƙaita, sai dai in ce Allah Ubangiji ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, kuma Allah Ubangiji ya yi salati ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da Allah mata kabbara. At-takbir. Allah ya saka wa malama da alkhairi, uwa jigo kuma uwar kowa a wannan unguwa. Allah ya ƙara mata lafiya da nisan kwana mai albarka. Kamar yadda ta yi tsokaci akan tarbiyya, yanzu insha Allah kuma za mu kirawo daga cikin maza shi ma wanda shine jigo shugaba, wanda ƙyanƙyasarsa ita ce ta haifar da wannan ababe na ɗalibai da kuma malamai, wanda dukkan kowa a nan da yake malami ko kuma ɗalibi a nan makarantar, to su ne suka ƙyanƙyashe shi. Shi ne ba kowa ba, Malam Kamis, wanda aka sani da MD, wanda shi zai zo insha Allah. MD Kamis shi zai zo da ya mana magana akan ya ɗan ƙara fito mana da me ake nufi da mauludi, ta yadda kowa zai fahimta. Insha Allah shi ne zai mana wannan bayani. Shin maulidi, kamar yadda ita malama ta mana magana akan cewa ana wasu abubuwa da ba su dace ba da sauransu da waye da waye, to muna so ya ɗan ƙara fitowa da abin fili, domin kun san an ce shi abin ilimi to na masu ilimi ne. Assalamu alaikum malam.
Babu shakka ɗalibai masu ƙasida su ma ba a ba su a baya ba, sun yi wannan ƙasida cikin nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin wannan gagarumin biki da aka yi na wato makarantar Aminuddin Islamiyya a nan birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. Ga dai da abubuwa suka kasance a yau.
Ke kalle.
Ƙaunar ka nake a zuciya ka ji kanmu. Nisan ka nake kuma ƙaunar ka nake yi ya ɗan Abdallah. Amintacce yardaccen Allah ya mahabuballah. Ya mai darajoji mai daraja labbaika. Ya mahabuballah. Ni yaban ka nake ka tausaya in ganka. Ya mahabuballah. Dan kai aka yi mu.
Kai bari, kai bari, kai bari, kai bari, matsara, kai bari. Wai kan, wai kan, wai kan, wai kan. Wai kan, wai kan, wai kan. Wai kan, wai kan.
Malama baby ki azama ga baitinki. Malama Ummi sai a matso a yi mana. Kai wa manzon Allah shi ne abba ga Fati. Malama Salama a daki a zuba salati. Mariya ce da Fatima yau baiti dan ƙauna.
Amintacce yardajjen Allah ya mahabuballa. Amintacce yardajjen Allah ya mahabuballa.
Farko na sanya sunan Rabbu tabara. Ya mahabuballa. Yau ma na zo da ƙara bani basira. Ya mahabuballa. In ya baiti na waƙe baikin sura. Ya mahabuballa. Shugaban kowa mai gida na kai ne ya mahabuballa. Amintacce yardajjen Allah ya mahabuballa. Allah kayo salatu ka kai ƙari. Ya mahabuballa. Kun yardajje gare shi mai kyan tsari. Ya mahabuballa. Matayensa da ƴaƴayensa na fari. Ya mahabuballa. Sai da fasan ke baiti a gare ka ya mahabuballa.
Amintacce yardajjen Allah ya mahabuballah. Amintacce yardajjen Allah ya mahabuballah. Farko na sanya sunan Rabbu tabara ya mahabuballah. Yau ma na zo da ƙara bani basira ya mahabuballah. In ya baiti na waƙe mai kyan sura ya mahabuballah. Shugaban kowa mai gida na kai ne ya mahabuballah. Amintacce yardajjen Allah ya mahabuballah. Allah kayo salatu ka kai ƙari ya mahabuballah. Kun yardajje gare shi mai kyan tsari ya mahabuballah. Matayensa da ƴaƴayensa na fari ya mahabuballah. Sai da fasan ke baiti a gare ka ya mahabuballah. Assalamu alaiki uwar manya labbaiki ya mahabuballah. Salamu alaiki a yau zan raira yabanki ya mahabuballah. Ki amsa min ki yarda in zama taki ya mahabuballah. Bani guri a gidan ki in dinga aiki yar manzon Allah. Amintacce yardajjen Allah ya mahabuballah.
Ai darakta.
Ya na farkon farko ya na ƙarshen ƙarshe ya mahabuballah. Sirrul asrar shugaban ƙarshe ya mahabuballah. Ka zama mafakar mu har a ranar ƙarshe ya mahabuballah. Sadiya Sani ni ce ke gaishe ka da Rasulullah.
Allah bai kyalewa ya taɓa baban baba, mai saukar da jalala gare shi bai duba. Eh, ba tsokana nake ba, don Allah shi ya fi ƙauna. Shawara zan ba ku ɗan uwana da abokai, ku tashi sai mu riƙe sa domin sa sai mu haɗe kai. Mai hidima da kuɗinmu da jikinmu don jin kai.
Wannan wallahi nan take?
Ni a yau kai na fi ƙauna.
Roƙonka nake ka bani hizbullahi ya mahabuballah. Kyautar ka na zo ka bani saifullahi ya mahabuballah. Irin kyautar da ka baiwa Umar, Usman har da Aliyullah. Amintacce yardajjen Allah ya mahabuballah. Neman ka nake ɗan Abdu sai na faɗe ka ya mahabuballah. Komai rintsi komai wuya mu yabe ka ya mahabuballah. Ko za a kashe mu ko ai mana duka ya mahabuballah. Shaima'u ce Ibrahim ne tsani na ai mishi don Allah. Ya masu rabo a ba mu khairul khalqi ya mahabuballah. Shugaba kai ne kake da abun mamaki ya mahabuballah. Mamakin ka ya saka ni nake yin shauƙi ya mahabuballah. Daga ma a yabanka na sanya da suluki ya manzon Allah.
Ajebo, ajebo. Shiga, shiga wajen, shiga wajen. Shiga wajen mana. Ai kaɗan zan ɗan yi. Kuma da ya san bana bidiyo ba zai liƙa ba.
Al'umma, ina kowa fata alkhairi tare da maraba da fatan kowa Allah mai da shi gida lafiya. Duk da ban yi tunanin ma zan yi jawabi akan wannan maulid ba kenan, sakamakon na zo don in observation akan komai, kuma alhamdulillah duk abin da ake buƙata a makaranta ya faru, a ya kwance ya tsaru. Abin da na so yi magana akai abu guda biyu ne, akan iyaye ne, kamar yadda ita ma ta yi magana. Da yawa daga shekaru Yana faruwa sosai. An yi abubuwa a nan makarantar. Yau Aminuddin Islamiyya idan watan Januwari ya zo 3 ga shi, ba fa asalin makarantar ba, wannan ta yanzu shekarar ta 16 kenan. To amma har yanzu dai za a ga cewa iyaye ba sa ba makarantar tallafi. Na ce tallafi, abin zama, abin haske, kawo shawara da wasu abubuwa wanda duk shekara ya za a maulud za a ga cewar sai ana ta fama. Dan yanzu akwai wani abu da na gani da na zauna yayin da aka zo gun Malam Salisu ake ta yi cewa za a ɗebi yara, ya faɗa wannan ya da wannan ya koma kan wannan, sai na tuna irin wahalar da muke sha akan iyaye. Dan Allah iyaye mu daure mu gyara. In dai aka ce yau gashi ka zo ka san dokan maulidi an ɗora ta, an ce duk ƙarfe 10, duk yaron da ya ƙarfe 10 ba zai tafi gida ba. To a matsayinki na mahaifiya ko matsayinka na mahaifi, ka yi haƙuri ɗanka ka ɗauke shi kafin ƙarfe 10. In ka san kwana zai, ka bar shi ya kwana, don wani iya wahalar da masu makaranta. Batun maulid kuma a taƙaice, duk wanda aka ce maulidi wani abu ne na kana da ra'ayi kana son ka yi. In na ce ra'ayi shine misali kamar ni, da yawa daga ɗalibai tun wannan shekarun a baya za su ga bana kwana a maulidi, ga ni ne makaranta amma bana kwana. To abin da yasa idan na kwana yau zan buɗe shi, in na wayi gari zan ji gaba ɗaya na tashi da rashin lafiya. Na fi yadda in na zo maulidi 12n dare sai in je in kwanta, in na kwanta in na tashi da safe zan ji nishaɗi, zan ji daɗi. To abin nufi idan kai ba kai maulidi ba, ba wanda zai ce maka kai kuskure, ra'ayi ne, buƙata ce. Haka wanda ya maulidi idan har yayi da zuciya ɗaya, misali ya tsarkake zuciyarsa cewar za a karanta Alƙur'ani, za a yi hadisai, za a yi faɗakarwa, ni a guna in dai mutum wannan ya saka to wani abu ne mai kyau ya yi. Amma saɓanin gaskiya akwai maulidai da yawa za ga kawai iya ƙasidu da kaɗe-kaɗe da surutai da wasanni da sauransu ake. Ni a guna in dai wannan shine maulidi, wallahi ɓata lokaci ne. Don haka a taƙaice maulidi idan za ka yi shi domin a karanta Alƙur'ani da hadisai da sauran abubuwa na ƙaruwa, ni ma ina goyon bayan wannan, ina ji daɗi kuma ina nufin ina da wannan ra'ayin. Amma in ya kasance cewar maulidi ba don wannan ba ne, don wani abu daban ne ko wani abu da ke zuciyarka ko ra'ayin wata aƙida, to wallahi jama'a in ka je ma ɓata lokaci kai. Wannan shine a taƙaice. Allah saka kowa da alkhairi.
Bayan jin jawabin Malam Kamisu, tsohon shugaban malaman makaranta na wannan makaranta, yanzu kuma za ku kalli yadda muka tattauna da iyaye da kuma su kansu tsofin malaman makaranta da kuma malaman makaranta na yanzu, Malam Salisu da dukkanin wanda suka halarci wannan gagarumin taro. Ga dai da hira ta kasance.
Saudatu Suleiman Yakubu.
Gabatar da maulidi kuma kin ga yadda tsarin wannan makaranta yake da kuma yadda ake wannan maulidi, ya kika kalli tsarin?
Wallahi wannan tsari yayi kuma alhamdulillah mun samu ci gaba 100% sakamakon duk shekara yanda ake yin shi. To wannan karan mu ya zame mana abin tarihi, domin wannan abu ne ma wanda yake mai tarihin gaske, wanda yake har gashi ku kanku kun halarce mu, wanda ba mu taɓa tunanin za mu samu wannan rabautar ba, kuma yanzu gashi Allah Ubangiji Gafurur Rahimin ya so mu da rahama ya kawo mana ku. To mu zuwan ku ci gaba ne a wajen mu. Wannan maulidi da aka yi alhamdulillah ya ƙayatas, kuma na ji daɗi, ko ba haka ba, sai dai ɗan abin da ya sosa mana rai kaɗan, hayaniya. Kuma na biyunsu iyaye maza sun ƙi su halarci taron domin su ga irin ƙoƙarin da 'ya'yansu suka yi saboda su yaba ma malaman. Abin yana damuna, irin wannan abun yana damuna, kai ne da ɗanka. Kiran da nake yi da iyayen yara maza su ba malaman nan gudunmawa, saboda suna sadaukar da rayuwarsu, yara ƙanana matasa suna sadaukar da rayuwarsu domin su ga ci gaban 'ya'yanmu masu tasowa da jikokinmu. Amma kuma su iyaye maza sun ƙi kulawa su ba wa'innan malamai mahimmanci. Mu mata rauni gare mu, ko ba gaskiya ba, kuma muna iya ƙoƙarinmu akan 'ya'yayenmu, amma yana da kyau a ce iyaye maza sun tsaya tsayin daka akan al'amarin nan, ko ba gaskiya ba. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A da farko suna na Hamis Dahiru, an fi sani da suna MD Kamis.
To ga shi wannan makaranta an gabatar da shiri na musamman da yara suka yi, ya kika ga yadda makarantar take gudana?
Wallahi abubuwa suna tafiya yadda ake so.
Saɓanin sauran maulidai, za ka ga an kawo wani tsari na daban domin a samu nutsuwa da samun ilimi mai kyau a gurin taron. Wallahi na ji daɗin wannan.
To, matsayin wannan makaranta, alhamdulillah, ganin ba ta da muhalli a wannan gari. Kuma suna ta yawon gurare, ba sa zaure, ba sa kan titi. Wane kira kake musamman ga gwamnati ganin ana siya mutane makarantu da gidaje ana mai da su a taimaka wannan makaranta?
Na'am, gaskiya kira na kamar yadda na sha kira, na zauna Zamani TV, NTA, duk mun yi maganganu da yawa, na sha kai koke haka, amma da yake komai nufin Allah ne. To amma koke na a yanzu, ko in ce neman da muke, Allah ya kawo mana wani na kusa ko na nesa ko ma waye wanda Allah zai iya samo mata guri, ko a nan gida ko a nesa. In an samu guri mu alhamdulillah makaranta ta yi.
Suna?
Sunana Muhammad Rabi Khalid Abdullahi.
To ga shi wannan makaranta gudanar da maulidi kuma an yi shiri na musamman na taskira.
Na'am.
Kuma yadda yara suke ba da bayanai wajen karatu a wannan makaranta.
Na'am.
Wannan shi ne kuka shirya, wannan shi ne karon ku na farko?
Eh, gaskiya wannan shine karo na farko da muka shirya wannan taskira, wanda a baya muna shirya abubuwa da yawa, amma gaskiya dai wannan taskira wannan shine karo na farko da muka shirya bisa jajircewar ɗalibai, kuma gaskiya alhamdulillahi komai ya tafi yadda aka tsara shi.
Cikin wannan shiri me ɗaliban aka koya musu wanda suka koyar da al'umma?
Eh to, mun koyar da su ababe da yawa, kamar yadda iyaye za su samu damar faɗakar da, ko in ce tarbiyyantar da 'ya'yansu, kuma mun koyar da su cikin fasaha ta yadda za su iya isar da wani saƙo, musamman ga mauludi da ake mai kallon wani abu da bai dace ba, wanda kuma sun yi bayani a ciki kuma sun fito da abin da ake so a fitar da shi. Sannan mun koya musu yadda za su fitar da abin da ake nufi da tarbiyya, meye tarbiyya, kuma sun fito da shi, wanda kuma iyaye sun gamsu kuma sun ji, wanda muna fatan kuma in Allah ya yarda kuma masu kallo kun saurara kuma kun fahimci abin da suke so su isar. To Allah ya saka alkhairi.
To da na da ba ka yi zama ka kai suna.
Sunana Bashir Hassan Umar.
To ga shi yau maulidi ya gudana a wannan gari, ya ka kalli yadda tsarin
Alhamdulillahi, maulidi ya yi kyau sosai yadda ya kamata, kuma tabbas mun ga tsare-tsare wanda fiye ma da na baya da muka yi a cikin wannan makaranta mai albarka.
Ya ka kalli yadda musamman yadda malaman ke ƙoƙari wajen kula da waɗannan ɗalibai?
Alhamdulillahi, ba abin da za mu yi wa Allah subhanahu wataala sai godiya, duba ga yadda malamai suke ƙoƙari musamman abin da ya shafi karatun yaran da kuma tarbiyyarsu. Domin babu shakka dama abin da ake buƙata ilimi tare da tarbiyya. To babu shakka malamai suna ƙoƙarin su iya tsayin daka gurin karantar da yara. To mun gode sosai.
Sunana Salisu Musa Abdullahi.
To ga shi yau ana gudanar da maulidi a wannan unguwa, ya sunan wannan makaranta?
Wannan makaranta sunanta Aminuddin Islamiyya.
Waye shugaban makaranta?
Wannan shugaban makaranta Malam Kamisu ne shekarun da suka wuce, amma kuma yanzu sakamakon yanayin abubuwa ya bar min ya tafi, yanzu haka shekara ta uku ina ci gaba da gudanar da ita.
To ga shi wannan maulidi yau an gudanar da shiri na taskira kenan a wannan makaranta.
Na'am.
Ya tsarin shirin yake, me yake nunawa?
To alhamdulillahi, wannan shiri tun kafin gabatowar maulidi muna ƙoƙari gurin tsara wannan taskira domin faɗakar da ƴan uwa maza da mata da kuma iyaye gurin ba 'ya'yansu tarbiyya da kuma abin da i dace. Sakamakon yanayin rayuwa, idan iyaye ba su kula da tarbiyyar 'ya'yansu ba, to fa Allah zai tambaye su akan wannan tarbiyyar tasu. Duba da yanayin rayuwa, za ka ga yanzu tarbiyya ta riga ta lalace, kuma in ka duba za ka ga sakaci ne na iyayenmu da rashin jajircewa akan 'ya'yansu, rashin kula da 'ya'yansu, wane irin abokanai suke mu'amala da su da dai sauransu. To mu alhamdulillahi ɓangaren wannan makaranta muna iya ƙoƙarinmu daidai gwargwado gurin jajircewa akan iyaye su gurin su taimaka mana mu haɗa ƙarfi da ƙarfe gurin ba 'ya'yansu tarbiyya da kuma irin layin da ya kamata su sa su. Wannan shi ne.
Kira kake musamman ga iyayen Iyayen yara, kira a gare su.
Na'am? To alhamdulillahi, kiran da nake yi da iyayen yara shine su ƙara jajircewa akan 'ya'yansu, su ƙara mai da hankali da kula akan 'ya'yansu, saboda hadisi yana magana akan cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. To kaga da duba da wannan hadisi, Allah zai tambaye su akan wannan kiwon da ya ba su. Don haka ina jan hankalin iyaye da ya kamata su ƙara kula da 'ya'yansu, su ƙara jajircewa da mai da hankali musamman akan makaranta, ɓangaren asuba ne, ɓangaren safe ne, ɓangaren rana ne, a jajirce akan yara, ya zamana duk inda za a je a dawo, duk tsanani na rayuwa, ya zamana ɗanka yana zuwa makaranta ko da guda ɗaya ce a wannan zamani da muke ciki. To masha Allah.
Wani godiya za ka yi a ƙarshe na wanda suke
To alhamdulillahi, da farko ina fara gode Allah subhanahu wataala, sai kuma iyayena, ina ƙara jinjina da godiya a gare su da su ne suka jajirce da mai da hankali a kaina har na ɗan samu daidai gwargwadon abin da na samu Na zo nake ba wannan makaranta gudunmawa, ba ma iya nan ba, da sauran makarantu. Sannan kuma malamai na su ma, su Malam Rabi, su Malam Kamis, su Malam Musa da dai sauransu, su ma ina ninka godiya a gare su, wanda su ne suka ƙara jajircewa a kaina har na samu wannan ilimi mai albarka, da kuma sauran maƙota, iyaye, wanda su ma sun ba da gudunmawa daidai gwargwado, har gobe ma kuma suna kan bayarwa gurin ci gaba da gudanar da wannan makaranta mai albarka. Don haka ina godiya sosai da sosai, da kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara ga cikin lamura, Allah ya ƙara ba su ikon taimakawa wannan makaranta mai albarka.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman wanda ne Haruna Akaraɗa na shirya na gabatar. A wannan shiri na musamman na bikin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Kanon Dabo tarayyar Najeriya.
Tace yardaccen Allah ya mahabuballa amintacce.
Sai mai sauraro ta lafiya.